Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyarsu ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na nan a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 080 35 98 70 95. Zan maimaita, 080 35 98 70 95. Muna yi muku lale marhaban ko yaushe, sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan ɗauko muhimman batutuwa mu tattauna, mu yi sharhi kuma mu yi fashin baki. Haka zalika yan akwai buƙatar faɗakarwa ko ilmantar da wasu akan wasu abubuwa, to muna yi cikin wannan shiri. Yau gani cikin garin Sokoto kuma ina tare da Alhaji Hali Custom, wanda ba bako ba ne cikin wannan shiri. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Godiya ta musamman ga masu kallon mu, masu yi mana addu'a da fatan alkhairi, da masu ba mu shawarwari, duka muna godiya gare su. Alhaji Hali Custom, dama na gaya maka zan dawo.
Insha Allah.
To a yadda muka yi tunanin za mu dawo, ba a dawo haka nan ba. An yi tunanin za a kawo maka mashin ko a kawo ma mota ta damben gwamna, dama cikin biyu ne dama, ko a yi na ɗaya ko ka yi na ɗaya ko ka yi na biyu.
Gaskiya ne.
To sai gashi dai gashi yau mun taho don sake hasashen da wasan gaba za ta yi. Amma kahin nan, ita wannan wasan da an kai an haƙari, kwalliya ta biya ma kuɗin sabulunka?
Ai ko a'udhu billahi da mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ai ko kai kwalliya ta biya ba kuɗin sabulu.
Tun da Dambe ya kyau ba.
To alhamdulillah.
Ni shi ɗaya a inda abun nan dambe an yi lahiya an ƙare lahiya, to kaga ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ai da ma abin da nace ina son a yi turmi uku, sai ka kalubalantan ka ce to ya ko kamata a lasa shi turmi uku da kwasilaye.
Eh, tun da yadda kaka zuga shi ba.
Sai nace A nace to ni ba haka da nika nuhi ba. Ni abin da nika nuhi, Alasan shi turmi uku da shi, ko wanda ba dan kallon dambe ba in ya ga dambe nan da ran ne na iya zama supporter.
Gaskiya.
A jawo hankalin masu kallon dambe da waɗanda ba su kallon dambe su ƙara ba da contribution ga dambe. Kuma alhamdulillahi, kwamishina na Land and Housing, Alhaji Nasiru Dan Tsoho, kila marabi ne da kallon dambe tun ƙurciya.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, duk da shi sai da ya ce an biya shi abin da damben gaya, an biya shi abin da an marabi ne da ya gani na tun shekara 20 da sun kauce marabi daga dambe irin wanga.
Allahu.
Da haka alhamdulillah, abin da nika waɗi ko mutane da su yi ta bugo min waya suna cewa an yi ma abin da haka so.
Gaskiya ne.
Kuma ka sani an yi abin da ka so, duk ɗan kallon da ya zo dambe Sakkwato sai ka jera asibi ya dawo cikin wani rai.
Gaskiya ne.
Ya Allah ɗan gurin ɗan kudu na, ya Allah ɗan gurin maɗa na, ya Allah ɗan jamus na, kowa ya dawo cikin wani rai. Duk aka buƙata ta ta biya.
Ga yadda ka yi cika baki kan nuna cewa Alasan zai mamaye shagon Kosilaye kila daga farawa har karewa.
Shin abin da ka sa ranka ga Alasan yayi ma ka gani a matsayi ne na ɗan dambe?
Ni ba ko ni alƙalanci ba, Alhaji Aminu, ba ko ni alƙalanci ba. Ba ko ni ma ba, iyaka dai don ta kama na, amma ba ko ni kamata in waɗi haka ba.
Wa ya kamata ya
Sufotan Guruma da ma da Kudawa suka ba labari.
Gaskiya ne.
Don abin da suka faɗi, wallahi ko ya samu lahiya sai ya yi sati guda asibiti.
Shi?
Kwasilaye, ko ya samu lahiya.
Inna ilaihi raji'una.
Kuma wallahi tursar da kasan ina so Alasan na dambe ko. Wallahi ni bai ko taɓa damben da ya ratsa min jinin jiki ba irin na shekaran jiya. Saboda wallahi duk duniya kowa ka hisabi sai yawa Alasan hisabin ɗan dambe na.
Ko ba ka so ne sai ka ce ɗan dambe ne ga wannan
Dole makiya ne ka faɗi wallahi. Na aiki garkata kamar na a gidan dambe sai ka je da daddare kamar garkata a gidan dambe.
Inna ilaihi raji'una.
Duniya an taru, kowa da yan ƙofar marki da yan sake da yan kan wuri. Kwashin baki ɗaya an ka taho yi wallahi. Daga wanda ka cewa wai ko shi na aiko ma dambe da shi, sai wanda ka cewa wallahi kunne ne sai ya rashin ji, da wanda ya ga an fashe mai gira. Haba Aminu, wallahi ni Alasan damben nan ya yi arha 2,000.
Ya arha da yawa.
Wallahi abin da a sha ta 5,000.
5,000.
Awo.
Shi a shawar damben nan na ranar.
To tambani don
Mi a dalilin ka?
Aljanin ya hayya. An yi mai kashin da ba a taɓa yi mai ba Sakkwato.
Na'am.
Na tsafta.
Na'am.
Ana bugu ne ya kai bai iya ramawa, ƙarshe an ka isa ya kwaɗi.
Gaskiya ne.
Garkuwan Kurma ɗan Gurma ɗana. Kai ka san duk da nake ɗan Jamut. Ƙwarai Allah taimaka ya yi ƙoƙari yawa Musan Gilange kashi na tsafta.
Gaskiya ne.
Yaron nan Bahagon sha aike ki ko? Kadiba wa da yaron ga ka rawar kai ɗan Gurmaɗa.
Bahagon Washa.
Bahagon Washa.
Haka.
Sai da an haka Bahagon Washa ana bugu ne bai iya rama da kai ne ga babu sarki sai Allah ya faɗi gurfane kamar mace za ta haihuwa.
Gaskiya ne.
Sannan ƙarshe an kai ruhe da hazawa salamu. Dan bai Allah san da Kwasilaye. Shi a hazawa salamu.
Shi wannan shi a sarƙar Allahul azim.
Awo. Turmi shidda an kai.
Shidda an kai, babu girma babu arziki.
Kai Alasan. Ni na ƙara mai lambar girma wallahi.
Wai wasu kamar Alhaji Aminu Mai Anguwa da ni haɗa ka da shi. Ya ce kai ya kamata a tausaya ma ga yadda ɗan wasan ka ya shiga cikin mugun yanayi, wai an yi ta kawashi, ya yi ta rawa, ya yi ta mi, duk an bi an daddake shi.
To shi ɗaya ka san ya kowa kila gani. Shi da ya ce haka, shi da shi ɗaya ka gani ko duk saura ba su gani. Ni ban ce ba a kafa Alasan ba. Don duk ɗan damben da ba a kafawa. To ni ban ɗaukai ɗan dambe ba. Amma abin da adda tasiri, in an ka kafa ka gwadi namiji haki. Ka canye abin da an kai ma.
Gaskiya ne.
Bai canye ba.
Ya canye.
Ya canye, ya yi mangale Alasan. Sai da ya kai Alasan da ka dambe da Kwasila ya kamar kana dambe da ƙaninka. An yi kiɗa ne sun kai muna kallo. Sun ka ce to turmin ga uku da an kai uku za a koma yi. Wallahi ka koma tsayawa. Wallahi an kai turmi uku, duk wanda kallon dambe ya sa Kwasila da gudu shi ka shekawa. Kuma gashi nan suna trending ga waya, kowa na gani. Gudu ya kai. To rago na korar zarumi. Rago bai korar zarumi. Don haka zarumi na ya kori rago. Wallahi bai tsayawa.
Kamar yadda shi Aminu Mai Anguwa ya faɗi ma kafin a yi damben, wai idan duk duniya bai san ɗan damben da zai iya aje ma shagon Kosila ya kafa su yi turmi guda ya hita turmi guda ba. To an shi Alasan ya tsaye da kafa an yi yadda shi Aminu Mai Anguwa.
Allah Allah Aminu Mai Anguwa bai cikin hayyaci ne. Wallahi ba shi iri ne ka ba ciwon ga kalami ba. Wallahi Kwasila ya ban cewa ba ɗan dambe na ba. Don ko mutum guda taɓa kashewa sai an haɗe cikin yayi dambe kuma ya taɓa kashewa ne.
Gaskiya ne.
Amma wallahi duk alƙalin wasa ya kalli damben Alasan da Kwasilaye. Ya ni ko supportan mu ya wuce a ce wai ba a tsaya ba Kwasila a yi dambe. To wanga ba tsaya mai ba, ja da nesa nesa da shi. Aminu nesa da nesa na yi da shi.
An yi ba ta kashi ba.
Ba Aminu.
To amma yanzu in an ka ce kai yanzu ka yi alƙalanci bisa ga tsakani da Allah ga damben nan, wai shan wahala wa za ka faɗi?
A'a. To ni ka san tauba ta kyau. Don abin da ni faɗi maƙiya na nan da ka cewa maƙiya amma na dambe ba na ƙiyayya ba, na dambe. Ta suka yi ra'ayi na na ka faɗi. Amma ai a ɗauko waya a buɗa mutane su yi kallon wanda an kai dambe. An bugai, an bugai. Duk inda Alasan ka bugawa ya buge shi.
Na'am.
Sai da kuma Alasan ya yi mai yawan bugu. Kwasila ya fara damben nan, duk wanda ya kalle bugu guda yawa Alasan na tsafta.
Akwai bugun da ya mai na tsafta nan guda ni san ya mai na tsafta. Amma duk bugun da ka sa ana wa mutum, Alasa ya mai shi.
Gaskiya.
Kuma wagga kifaɗi da an ka bashi ba ta hishe shi.
Ah, wai kifaɗi an ka ba shi?
Ba ta hishe shi, ita ta ba ta hissai.
Kana ne in ba da kifaɗi ba bai yi ma Alasan.
Kuma Aminu, abin da ya kamata mutanen jihar Sokoto, in akwai abin da an ka taɓa wa ɗan damben doli na karama da mutuntawa, ka tuna to ya Alasa ya cancanci a yi mai iri ne.
Me yasa?
Alhamdulillah. Duk zarun ta ɗan dambe, duk ɗaukaka ɗan dambe, shina tsoron Sokoto. Babu wani ɗan dambe wanda ya kafa tarihi ya ce ya to Sokoto bai faɗi ba, in ba mutum guda ba. Shi a Jahar Barbar Bala'i, amma kamar ya faɗi.
Jahar.
Don bai faɗi ba, shi ko bai kashe ko kaza ba.
Gaskiya ne, bai kashe kowa ba.
Komi zaron ta ka duk inda ka hito garin ga ana maganin ka. Alhaji Aminu, hayyo Alasa ya himaya ta garin ga.
Yahi.
Ba a taɓa bugu ne ya kujera ba, kuma ya kisa ya kai shidda.
Gaskiya ne.
Sannan duk Sakkwato ta tattaho shekaran jiya, duk Sakkwato ta taru shekaran jiya hilin su kuwa. Cikin stadium duk Sakkwato.
Ta taru. Da wajen Sakkwato ma.
Kuma dambe ya zama siyasa, ya zama adawa, ya zama kishi, haka an kai shi.
Kwarai da gaske, tun daga goron yunan da Jason su wa muku da Jason su.
Da si sun ka taho. Sannan Alhaji Aminu, ka duba ha gani, in mutum 10,000 sun ka zo stadium kallon dambe, duk mutum 9,900 ba su son Alasan. Amma duk Alasan takan waɗanga mutane ya ratsa kuma ya yi zaron takarda ba a taɓa yi ba.
Gaskiya.
Ni na ga Alasan ya cancanci in an ƙara dambe, wallahi ko faɗuwa ya yi, a kire a karrama shi ga abin da ya yi, don ya yi kuɗin da za kowa bai taɓa yi ba. Ga wadda an ka san Sakkwato aka ba da labarinta, ko ɗan kallon dambe na kashe ɗan dambe, an yanke raguna, an yanke bunsura, an taho da kaza soke da allura, ko ina an soka mata allura tana kuka.
Wannan gaskiya ne.
An yi kallar duk aikin da aka yi, an taimako hotar daji, duk muna da labari. Har wani to ce matakin muka ɗauka, ce muna nan kwance, ba mu ɗau matakin komi ba. An ɗebo jini mahota, an bugi kadangare, an yi duk shirin da aka yi. Tun sora kwana 10 a yi dambe aka bi ɗaya makusila ya taimako. Amma a faɗa min mutum guda garin ga wanda gashi an gane yawa Alasa aiki kuma an yayata. Wallahi gida muka yi, ni sai da wani ma ya kawo kusa gare ni, duk uban da ka so a buge Kwasilaye jin haka kaza kaza te Allah ka buzanta Alasan. Ni ce to ai Allah na addu'a mutum biyu, shi na an san taɓa rawo kuma shi na an san ta mai kaya.
Kwarai da gaske.
Don haka ga don ka faɗi Allah sa a buge Alasan, ba shi ka sa a buge shi ba. To haka Aminu, in ka diba kai ka san kanka Alasan ya yi zaron taka. Alasan ya haihu, ya yi dambe, ya iya dambe, ɗan dambe na.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ni shakku ne da kowa.
To kai da kake cewa an ba shi kifaɗi, ku ba ku ba naku kifaɗi ba?
Alasan ba shi da kifaɗi.
Shi ba ku ba shi Kifaɗi ba.
To wan yanzu dai abin da an bayyane. Ai wanga shi aka yi tallatawa da masu iskuwar su ce an zo wurin mallam wani da masu duk abin da salon abubuwan da bai ko kamata sai na faɗi na ba. Ka a
Gaskiya, wanda su kansu ma bai kamata suna faɗi cikin jama'a ba, sai da an ka kare dambe sun ka to suna
Sai an kare dambe sun suna tuna sun yi mi, sun yi mi, sun yi mi, amma mu a gwada abin mun kai. Ni na faɗa ma to aza damben ko mota, ni roƙon Allah ne sani, kuma ni bisa gare ni ka tayar da rayuwata, kuma bisa gare ni ka tayar da rayuwar duk ɗan damben da nika so ko ɗan wani wasa mai kama da irin wannan ta gargajiya.
Gaskiya ne.
Don haka ni babu ruwa da wani turbuɗe turbuɗe. Don haka roƙon Allah, Alhaji, ya yi min tasiri ƙwarai.
Masha Allah.
Saboda Allah ya sa Alasa ya yi sakoya asibe mai dawowa yan ai dambe an buge Alasan.
Dama canza mu.
To ni Allah ya yi min abin da nika so. Ko dawowa mun ka an ka buge Alasan.
Ko da buge shi aka yi. Me yasa ka ce haka nan?
To in an ka dawo yanzu an ka buge Alasan, to har da ƙawancin Sokoto an ka gayyato an kai mai aiki. Saukware da Sokoto da Birnin Kebbi duk an haɗe, kowa da Alasan ya kai. Sai da an kai taron dangi. Don haka shi an mai taron dangi. Yanzu inda an kai nan mutanen Sokoto na sun ka kama an kai wanga biɗe-biɗe. Kuma cikin hili sun ka to suna faɗi da kansu, babu wanda an ka matsa. Don haka yanzu ko an sake dawowa dambe an kashe Alasan, ni har yanzu shi ne ka kallo zarumi. Don abin da Alasan ya yi da Kwasilaye, kai ka san wallahi Kwasilaye bai zuwa Jos shi haka da shi.
Bai zuwa Jos a yi haka.
Na kai ina wa mutum in ji mutuwa. Allah bai zuwa. Duk shirin Sokoto, Aminu, kana da labarin ta ga dambe.
Gaskiya ne.
Amma Ka dibi abin da Alasan ya yi ciki.
Gaskiya ne.
Ko fargaba ba ka gani gare ba.
Babu, gaskiya.
Ya hito dambe kamar wanda ya hito zai shina kamar mai babsa yake, kamar ɗan jido.
Wallahi.
Ya riga ya shiryo saboda roƙon Allah na tasiri ga ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi.
Gaskiya ne.
Kuma ya to ya buga dambe irin damben da mutanen Sokoto akasari sun kai shekara 20 ba su gani ba.
Gaskiya ne.
Don babu damben da ya kai a yi tsaye ka buga in buga har in kai wajen abokin da muka buga ina bugu ne bai rama.
Gaskiya ne.
To haka Alasan abin da ma 'yan magali sai ma ɗo mota a miƙa mai.
Kawai.
A walla.
Ko bai kisa ba?
Wallahi ya ci ya kisa. Ɗo mota ma a miƙa mai wallahi.
Ya cancanci a bashi wannan motar.
Mutum 12 nan, mutum 11 Jamus. Duk Alasan da Ramadan, Jino Ramadan, duk sun taho sun tudda mutum 11 na Gurmaɗa. Mutum biyu ɗin ga da na kwaɗi tun farko suna su biyu su uku. Na ce ina kallon gare su. Kattan man kace can fa mutum 11 akwai.
Kwarai da gaske.
Nan fa mutum biyu, na ce ni ban kallon komai don roƙon Allah ga Sokoto.
Kwarai da gaske.
Sai da an ka waye gari Allah ya gwada shi a sarki, mutum 12 duk mutum biyu sun yi maganin su gaba ɗaya, kai an rage kai 12 ɗin ma babu ko guda. Sai da an ka ce an kayo kala, an ka ɗeba kudawa.
Gaskiya ne.
Sannan an ka sa.
Gaskiya ne.
Don haka Alasan shi ya cancanci, inda foyin ko ƙwazo ka ba da mota, shi za a ba mota.
Gaskiya ne.
To haka Alasan wallahi shi azzalumi, duk wanda ya buga damben mota Alasan azzalumi sama gare shi, ba don yana nau ba.
Ana ce shi Alhaji Aminu Mai Anguwa abin da ma'aikatan na rashin yin layin nan ko point ya ma taimaki Alasan da ya yi ta hita layi.
To Aminu, abin da ya sa ka san baka hana ma masoyi ya faɗi abin da ya so. Amma ni yanzu ban guna a yi damben point, kuma ban guna a yi damben jan layi. Na rance da Allah in an ka ja layi jiwon ga sai ya hita cikin wallahi ko su yi layi. Don bai tsaya, don dambe shekan jiya ya nuna bai tsayawa. Don hakan ga shi su an ka hewa wanga zato ba mu ba. Shi an ka zaton cewa in an ja layi a hidda kwasi layi. Da ɗaya wasu Alasan dambe da gudu. Da kaga Alasan duk ya gudu ya ja ba so ya kai ɗaya ka taho. Ka kawo mai huska ka shi ɗauke ka wallahi.
To, idan za ka yi hasashen damben ran Asabar, duk da za mu dawo ran Juma'a insha Allahu, kahin yadda mun kai wancan haka za mu sake wannan. Shin me kaka hasashe ga damben nan na ran Asabar? A sake yin duro ko kuma har yanzu kana nan kan bakanka cewa Alasan zai iya buge Shagon Kosilaye?
Na magana duro, kada Allah shi kawo duro. Ai kai ba alfahari ba.
Na'am.
Ba a shiga cikin al'amarin Allah, kowa an mutum. Sai dai ka jira Allah shi irin hukunci ne ga wanda ya soyin abinai.
Wannan haka shi ke.
Amma shi ɗan adam ba a raba shi da lisahi. Daga nan wani ka iya nasara, wani ka iya nasara.
Haka.
Amma ni wallahi ban shige gaban Allah ba, ni har yanzu ina nan wallahi mota ta Alasanta.
Kana nan har yanzu kan wannan magana.
Wallahi Shi ni kallo da mota.
Akwai baƙi da sun ka shigo waɗanda manya ne, waɗanda sun ka wakilci kowane ɓangare Wasa sun zo, abubuwan da sun ka yi mutane suna ta yabawa.
Na gane su.
Shin kai ka ga ƙwazon waɗannan mutane? Ni a saƙon ka gare su?
Wallahi Alhaji Aminu, wallahi mutanen nan sun burge ni.
Na'am.
Akwai wani wanda shi ya ta fara tashi wanda ya ba da kuɗi 500 da wani babban alhaji wanda ya ba da dubu dubu. Wallahi sun ba da kuɗi kamar nan suka ɗauko su.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi sun yi abin da marabina da yan ganin kila to ana dambe cikin gidan ƙure hilin su kuwa. Ko in ce abin da ya kamata shi a ce maki ɗan siyasa sun to sun tadda masu gidajen mu an taho kuma yaran masu gidaje na gwadin ƙauna.
Gaskiya
Shi an marabina da yan ga an wa kuɗi abin da mutanen sun kai.
To.
Na yaba ma mutanen nan, na girgiza musu, kuma ina musu fata alheri ko da sun ga bidiyo na.
To. Sai maganar da shi ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa ya yi, wadda ta zo ta tada hazo cewa idan dai dambe na sarauta ake yi, in dai ta ƙasa ce, to sun roƙi mai alfarma sarkin musulmi cewa damben sarautar Najeriya gaba ɗaya ya ba su dama a yi shi Sakkwato. Wanda mutane da dama suna ta tofa albarkacinsu, wasu ce hassada ce yake ma Ɗan Liti na Kano, wasu su ce a ai daidai ne, ci gaba ne da sauransu. Har shi kan shi Ɗan Litin ya hito ya yi nashi dai martani so daga midiya, duk da ni kila ban da tabbacin kaga maganganun na Ɗan Liti.
Wagga magana ta Alhaji Yahaya Yusuf Kashankari da ya ce dambe in dai na Najeriya ne, sarkin dambe Najeriya, to sun roƙi mai alfarma sarkin musulmi ya kawo shi Sokoto. Ya ka kalle ta?
To shi ɗan Liti rasa ta faɗi na yi. Kuma wanga ciyaman da ya magana, shi ya nuna ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ya sa abin da shi kai. Kuma dattijo na. Kuma mu ya ƙare da mu, don mu yanzu ba mu iya bayanai.
Wanga abin da ya yi.
Awo. Sai dai mu roƙi Allah shi biya shi. Ya gwada mana uwa ɗaya uba ɗaya shi da Sakkwato, kuma ya gwada ya sa abin da addambe, don duk wanda bai faɗi haka ba, to shi ko bai sa abin da addambe ba. Don kwasan dambe ya sai ya hito wuri biyu, da Birnin Kebbi da Sakkwato. Kuma mu adda sarkin musulmi wanda babu iri ne kowace jiha.
Gaskiya ne.
Namu sarki uban kowa na, namu sarki uban kowane sarki na.
Gaskiya ne.
Shi ɗan Liti da yaka magana, shi tuna Kano, sarkin Kano akwai, akwai sarkin Bauchi, akwai sarkin Katsina, akwai sarkin Gombe, akwai sarkin Maiduguri. Shi kai ne sarkin Maiduguri babba ga raina ga sarkinsu. To inda duk an ka ce Sakkwato, to an ƙare maganar labarin sarakuna na kowa. Kowa ɗa'a ya ka iya. To babu wani sarki na Najeriya wanda isa ya taho masarauta wa ta mai albarka, wallahi shi shiga sai ya cire alkyabba ta ya haɗi ya ban girma.
Gaskiya ne.
Don haka tun nan wanga ciyaman da yawan ga ɗumi, kai ka san ba ɗan ƙaramin gida na ba.
Ba ƙaramin mutum.
Ya hito babban gida, kuma gidan mutane nagari, masu nagarta, masu yin abin da ya kamata. Ya tashi ya ga ana wanga abin.
Gaskiya ne.
Don haka ni ya yi abin in yaba mai, ya yi abin in yi mai addu'a, ya yi abin in yi mai fata alhairi. Kuma wallahi ina goyi baya ne da za a yi abin da an kaso, to nan za a yi ne, don nan dambe ya tashi, kwasan dambe na ya tashi. Kuma komi zaman zarumin ɗan dambe Kano, in bai to ta kwato ya dambe ba, ka tuna cewa wallahi bai kai zarumi ba. Amma mu ba a cewa ɗan damben Sokoto da Birnin Kebbi sai ya zo Kano yake wata tsiya. Sai dai ɗan damben Kano wallahi shi to Sokoto shi buga dambe, sannan wala a san shi, a san ko shi awwa.
Gaskiya ne.
Don haka ga kaga mu mun kai kama da wanga abin da ciyaman na Gurma ɗaya yi. Kuma wallahi na goyi baya ne. Ɗan Liti babu wata hasada da aka yi mai. Kamin shi san shina aza dambe, duk inda an ka fara aza dambe Sokoto na. Duk duniya Sokoto an ka fara dambe. Don Sardauna an kawa dambe da sarkin musulmi Garba na uku.
Gaskiya ne.
Ba a wa sarkin Kano ko guda dambe ba. Mu an ka azama dambe, mu adda dambe, mu adda Hillani, mu adda Rondawa, mu adda Gurmaɗa, mu adda Jamus.
Gaskiya ne.
Su ko Kudawa na ina wasu abokan gaba su can?
Gaskiya ne.
Babu su. To haka mu mun kai kama da aiwa ga sarautar. Kuma insha Allahumma rabbi ni ina cikin wanda ka fata Allah ya sa aiwa ga sarautar. Kuma na goyi bayan wanga dumi da ciyaman yayi wallahi. Don wallahi ciyaman ya gwada ya sa abin da ya kai.
Gaskiya ne.
Kuma ina mai fata alhairi, Allah shi tsare shi, tsare mai mutunci ne.
Bari in kawo ka wata magana wadda mutane kila sun ka kasa fahimta. Ko ban sani ba ko kai ka gani, tun lokacin da ake damben sarautar Kano babu wani lokaci wanda sun ka ayyana shi a matsayin sarkin damben Najeriya, sai dai ko posta za su yi za su ce sarkin damben sarkin Kano.
Awo.
So duk wani ya kawo magana ta cewa bari a yi na Najeriya gaba ɗaya Sakkwato. Ga ganin su kamata ya a ce a inganta na Kano ya zama na Najeriya gaba ɗaya, a bashi wannan suna da wani ya zo ya kirkiro wata magana. Daidai suke ko kana ganin akwai gyara ga maganar su?
Yanzu da Allah ko kai kana danganta Kano da Sokoto? An ce wanga yanzu ta magana ma Najeriya. Wancan ɗan sarkin damben Kano na. Wanga sarkin damben sarkin musulmi na. Don Allah ana haɗa su?
Gaskiya ne.
Ba su ko haɗuwa.
Ba su haɗuwa.
Don haka domin su can bai koyi kama da domin da wanga babban mutum ya yi ba. Sarkin dambe ya ce na ƙasa, kuma a nemi mai martaba sarkin musulmi in ta kai in za a naɗi a yi naɗi.
Ya turo wakilai ne ko bai taho ba.
Ko bai taho a turo wakilai a yi naɗi. Kuma ni na goyi baya, kuma duk sarautar da ƙasar za a naɗa a ƙasar ga. To in an naɗa ta Sakkwato kowace ta yi tasiri. Kuma duk wani basarake duk ƙasar ga Duk ƙasar da ada tarihi cikin Najeriya, in dai ba a yi ta masarautar sarkin musulmi ba, Shehu Usmanu ya yi ta. To haka duk waɗanda ni'imomi namu na mu a daidai mu yi sarkin dambe na ƙasa baki ɗai.
Gaskiya ne.
In an hana a yi, mu a dai mu yi sarkin damben sarkin musulmi. Kuma ga magana guda.
To.
Sarkin damben sarkin musulmi, mu mun kai shi wanda ba a taɓa iri ne ba, kuma ba a yin iri ne har abada.
Wani na?
Shagon Bakura.
To.
Kowa ya san sarkin damben Garba na uku na.
Gaskiya ne.
Kuma har duniya ta tashi ba a kuma maimaita iri ne, ba a iri ne, kuma kowane gari ba a iri ne.
Gaskiya ne.
Kuma Kano duk wanda daga kuri da shi sarkin damben sarkin musulmi ya zo ya rabke shi. Don haka tun nan mu a sama in an duba mu a sama, kuma mu a daidai da a ba wagga dama mu roƙi masarautar mai martaba, Allah shi sa ta shiga ko ba ta tahowa ta turo wakilai a yi naɗi.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allahu daga nan inda ciyaman ya fara ɗumi, ya kamata a ci gaba da bibiyan maganar nan har Allah ya sa a yi mata matsaya.
Gaskiya ne. Kuma wata magana, Alhaji Hali Custom, shine shi Alhaji ya kashi Ankari, ni ban ji inda ya ce a bar yin na Kano ba. Suna iya yin su yi nasu a matsayinsu na jiha, amma na ƙasa a kawo shi Sokoto.
Awo.
Shi ya abin da mutane ya kamata kai Alhaji Hali su fahimta. Sannan ga tarihi, ai an yi sarkin dambe Shago, kuma an yi ɗan Duna ƙarƙashin Shago yake.
Awo, na Daura ba.
Sai ka ji ana Shagon Wurno, Shagon Murai. To duk sarakunan damben wuraren suna.
Shago ina. Awo.
To wanda bai san tarihi ba zai ɗauka wanga wani abu kamar sabon abu ne. To amma tun azal tun ga Shago an ka fara ai.
Tun ga Shago.
Akwai 'yan dambe Kano, akwai su ina, akwai sarkin damben mutan Ɗanbatta, akwai ina ina.
Akwai na hannu da Magaran.
Hannu daga Madagara akwai.
Awo, hannu da Magaran.
Amma dai na Sokoton Shi abba shi abin da mutane su fahimta, shi Alhaji ya bai ce kada a yi na Kano a matsayin na jiha ba, kamar yadda an ka saba.
Shi abbabba. Shi ko ɗan Liti ya hau ban kaura ta hauka. Bai tsaya ya fahimci wanda abin shi ba. Ba ca an kai ɗan Liti. Ba ca an kai ba a koma sarkin damben Kano ba. Abin da an ka ce a yi sarkin damben Kano daban. In an ka ce ga wanga sarkin dambe na Najeriya, to shi dai sai dai sarkin damben Kano shi kan zo ban girma ga wanga namu.
Kwarai da gaske. In kuma duk mutum guda ne Allah ya ba nasara shi kenan.
Awo.
An huta, ko ba haka ba?
Awo, amma nasara ai kowa sai inda ya kamata a bashe ta. Ai nan za a bashe ta na a cibiyar musulunci. Tun Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
Sokoto a cibiyar musulunci.
Ita cibiyar musulunci.
Kuma bata hana a ce sarkin Kano ba.
Bata hana
Bata hana a ce akwai sarkin Katsina ba.
Bata hana
Bata hana sarkin Daura ba. Bata hana na Adamawa ba. Bata hana na Borno ba. Bata hana Maiduguri ba. Duk waɗanda sarakuna na. Amma dai masarautar sarkin musulmi ita a uwa ga kowane masaraki. Don na a cibiyar daular Usmaniya mu adashin Usmanu wanda yawa addini hidima wadda hankali bai iya kira hidimar da Shehu Usmanu yawa addini.
Gaskiya.
Don hakan ga duk wanda zai koyi da mu zai koyi.
Gaskiya.
Mu ai kamata mu rige kowa naɗin dambe a ce an yi naɗin sarkin damben Najeriya.
Gaskiya ne.
Amma mun ba musu saboda mutanen Sokoto mutane na masu tawakkali. Ba su ɗauki wani abu kamar wadda kowa ka ɗauka ce ba, amma har duk sanda sun ka harkanto sun ka ce abu suka so, to ina so mutane su sani Allah sai ai sun yi abin nan. Daɗa koyawa mutum daɗi, ya Allah koyawa mutum daɗi.
Gaskiya ne.
Amma waga magana kashi an kari ya yi faɗi. Da yadda Allah ita ma za a samu gaba yanzu, saboda ɗaya ma wasu sun nuna rashin jin daɗin su. Don haka sai a yi sarkin damben Najeriya. Ku ko sarkin damben Kano ɗan Liti shi zama ne Kano ya wakilci. Shi wanga sarkin damben Najeriya na. Don haka shi naku Kano cikin lokacin gamin Kano yana zuwa shi duk abin da ya kaso.
Gaskiya ne.
Amma wanga da za a yi duk Najeriya inda ado ta masarauta ya zo sai an ba shi girma ne don sarkin damben Najeriya na. Amma na kuna nan zama ne.
Wannan gaskiya ne.
Don haka ka yi hankuli da wanga abu.
To muna fata insha Allah waɗanda kila ba su fahimci magana ba yadda take, ga wanga bayanin da kai Alhaji Hali ya isa ya fahimtar da mutum dai da niyya mai kyau yake na ya fahimta. Ko ba gaskiya ba? Saboda akwai masu saurare da niyyar su fahimta, akwai ma waɗanda sauraren suke amma ba da niyyar su ɗauki gaskiya ba.
Sun ma matsu ba a ƙare ba su haɗu ɗumumuwa.
Eh, su yi comment su yi zagi. To wannan dai duk bai hana wanda ya tashi faɗin gaskiya ya faɗi nashi. Kuma mu muna fata, kuma har gobe mu muna tare da damben da ɗan Liti ke yi har yanzu Najeriya babu kamata yi.
Kwarai.
Har yanzu muna tare da shi, kuma duk wani gudunmuwa da ya kamata a ce an ba da na shawarwari da sauransu da tallata wannan abu, insha Allah ko yaushe za a yi, kuma za mu ci gaba da yi insha Allah Alhaji Ali.
Gaskiya na wallahi.
Ƙarshe miya fatar ka ga mutane masu kallon mu na faɗin duniya kafin mu rihe?
Abinda a fata ta ga mutanenmu masu kallon wasanni irin namu na gargajiya, Allah ya ci gaba da haɗa kanmu.
Amin ya rabbi.
Allah shi jaya mana masihu waɗanga da sun kai mana na ƙarshen lokaci.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah shi jaye shaiɗan tsakankanin musulmi duk inda shike.
Amin ya Allah.
Ina roƙon Allah shi kawo mana zaman lahiya, shi jaye mana miyagun ƙaddarori.
Amin ya Allah.
Waɗanga abubuwa da mun ka saka muna wasanni na rayuwa, ina neman Allah shi sa a yi su har a kai ƙarshen su lahiya.
Amin ya
Ko kuma Allah shi yo sauyi da wani abu mahi zama alhairi a kanmu.
Amin ya Allah.
Kuma wasannin dambe waɗanda aka yi nan Sokoto na gasar cin motar gwamna, ina roƙon Allah shi sa Alasan shi na zai lashe mota ya taya da abi ta da albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa jibi asibi an shigo ko jibi, ni ban so a yi turmi guda, na faɗa ma. Ina so a koma turmi uku ko jibi. Allah shi sa turmi na uku, Allah ka ɗora Alasan sama gare shi, sallame shi nan iyaka a raba gardama, kowa ya san inda dare ya mai.
Duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi Alhaji Hali Custom da ya ba mu lokaci mun ka tattauna da shi, ni Alafin Sokoto da ke cewa ku huta lafiya.